To akwai kuma ya san addininsa, ya mutunta addininsa. Yana daga cikin mutunta shi shine yaro ya san mutunci da girma na addininsa.
Ya salam.
Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub.
Sha'air. Ya salam.
Sanin kima da daraja na addini yana daga cikin abin da yake ba wa mutum wato daraja da kima. Ya san yadda zai ajiye Alƙur'ani musamman a cikin gida.
Ƙwarai da gaske.
Ya san kima da daraja na mushafi na Alƙur'ani da yake gidansu. Kar ya zo ya ɗauko littafansa na boko ya ɗora akan Alƙur'ani, iyaye suna kallo. Ya aje shi a ko'ina, ya yar a ko'ina, watakila ma suna wasa ya yi tsalle a kansa. A gaya masa menene wannan. Yana daga cikin mutunta shi. Ya san addininsa, ya san girman addininsa, ya san girman sallah, ya san girman Allah subhanahu wa ta'ala, ya san girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka yana ɗaya daga ciki shine abu na biyu, addininsa. Ya san kansa domin ya san addininsa, ya san ubangijinsa, ya san halitta wanda ya halitta, ya girmama wayannan sha'air ɗin, wayannan abubuwa na addini.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.